قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي.
Ba a cewa halas ko haram sai in Allah ya ce halas ko ya ce haram, shi kaɗai ne share. Haka duk malamai abin da suke cewa bai kamata ba. Ku tsaya ku ji abin da Usaimin ya ce rahmatullahi alaihi game da mai dogon gashi da yake bari, da ake bari. Sai ya ce italatu sha'ri ra'si la ba'sa bihi, tsawaita gashin kai babu matsala, ya kasance mutum ya bar gashi yayi tsawo babu matsala. Faqad kana annabi sallallahu alaihi wa sallam lahu sha'run yaqrubu ahyanan ila mankibaihi. Annabi sallallahu ya kasance yana da gashi wanda wani lokaci yana kusantar kafaɗun shi. Fa huwa alal asli, akan asali la ba'sa bihi, bai da laihi. Walakin ma'a zalika huwa khadi'un lil 'adati wal urfi, tare da haka yana biyan al'ada da abin da mutanen gari suka saba da shi. Fa idza jara al urfu wastaqarrat al adatu, idan abin da mutane suka saba ya tafi, al'ada ta gudana, bi annahu la yasta'milu hadha ash-shay'a illa qa'ifatun mu'ayyinatun, cewa babu mai yin haka sai wasu mutane ayyanannu, nazilatun fi adatin nasi wa arafihim, wanda sun sauko daga al'adun mutane da abin da suka saba. Watan gari ne an saba ba a ga mai mutane masu gashi da yawa ko masu tsoro, sai irin waɗanda kowa ya san ba mutanen ƙwarai ba ne. So in haka sai ce fala yanbaghi li zawil muru'ati an yasta'milu italata shari. To sai ce mai fala yanbaghi, baya kamata. Ba nan da ake zaki halas haram, la yahillu la yajuzu ba, sai ce baya kamata ga mutane masu muru'a su tsawaita gashin su. Haythu innahu ladan nasi wa adatihim wa arafihim la yakunu illa min zawil manzilati safila, saboda ga al'adan mutane da abin da suka saba a wannan garin babu mai yin haka sai waɗanda ba su da mutunci a mutane. Fal mas'alatu idan bin nisba li tatwili rajuli li ra'sihi min babil ashiya'il mubaha, tace mas'ala ta game da namiji ya tsawaita gashi ne tana cikin abubuwa na halas, allati takhda'u li arafin nasi wa adatihim, wadda take sunkuyawa ga al'adun mutane da abin da suka saba. Don haka al'adatu muhakkama, al'ada ake dibe. Fa idza jara biha al'urfu, idan al'adan mutane abin da suka saba ya tafi ana haka, wa sarat lin-nasi kullihim sharifihim wa wadi'ihim, ya kasance al'ada ce ta mutane dukkanin su, na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, fala ba bihi, babu laifi a ce a gari kowa na barin dogon gashi, kamar Larabawa yanzu kowa na barin dogon gashi, da malamai da waɗanda ba malamai, mu ce ba dogon gashi ba wani abu ba ne. In haka fala ba bihi. Amma idza kanat la tusta'malu illa inda ahli dhi'a, amma in ta kasance ba a amfani da ita sai inda marasa mutunci, fala yanbaghi li zawi sharafi wal jahi, baya kamata ga masu girma da ɗaukaka da mutunci an yasta'miluha, su bar gashi haka yayi yawa. Wala yaridu ala hadha, ba zai cizgo ga wannan ba, ba za ka kawo hujja ba akan wannan, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ashrafun nasi wa a'zamuhum jahan, wanda yafi kowa girma da mutunci da ɗaukaka, kana yattakhidhu sha'ara, cewa annabi sallallahu alaihi yana barin dogon gashi, ba za ka kafa hujja da shi ba don mun ce idan ba al'adar mutanen kirki ba ne a gari kada a yi. Li'annana nara fi hadhihi al-mas'ala, domin muna gani game da wannan mas'alar ta barin gashi, anna ittikhadha ash-sha'ra laysa min babi sunnati wat ta'abbud, barin gashi da yawa ba babin sunna ba ne da ibada, da ce kowa ya kamata gashi ne ya kawo nan, kowa ya kamata ya kitso tunda annabi ya yi kitso. A'a, wa inna ma huwa min babi ittiba'il urfi wal ada, kawai biya urfi ne, biya abin da mutane suka saba ne da al'adarsu. Haka idan al'adar mutanen gari ta tafi akan cewa ba laifi namiji yayi kitso, to yayi, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kitso, haka al'adar su take. Hassan bin Ali yayi kitso, sahabbai maza da yawa suna kitso, kuma kitso ba koyi da mata ba ne. Yanzu ko a nan wajen mu in ka yi sai dai kasance koyi da wasu, saboda a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda maza da mata na yi. Ba za ka zo cin abinci ka ce al'adar mata ba ne, amma maza da mata suna yi. Lokacin annabi mata suna kitso, maza suna kitso, ba maza ɗaya ka yi ba wannan lokacin. Hadisu Ummu Salma yana cikin Sahih Muslim, tace ya Rasulullah, inni imra'atun ashuddu dhafara ra'si, afa anqubuhu idza ana tasaltu min al-hayd min al-janabati? A wata riwaya wal hayd a cikin Muslim. Ummu Salma tace ni mace nake wadda nake kitso, kaga ya nuna mata suna kitso. Tace ya Rasulullah, in kwance shi in ni janaba ko haila, sai na kwance in zan wanka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kitso, hadisi ga ya inganta, Ummu Salma tayi, a Hassan bin Ali yayi. Don haka can gare su al'ada ce wadda kowa yana yin ta, don haka ba koyi da mata ba ne.
A nan wajenmu idan ya kasance cewa babu mai kitso sai mutumin da ba mutumin kirki ba, bai yiwa malami ya zo zai hawan mimbari a juma'a a gare da kitso, bai yiwa a ga sarki gari ya hito da kitso, bai yiwa a ga mai unguwar gari ya hito da kitso. Ba za ka ji daɗi a ce babanka ya hito da kitso za a je nema ba aure ba, ko za ka je neman aure ka iske babanta da kitso. To in haka ya kasance kewan ba mutanen kirki kai ba, ba al'adar mutanen kirki ba, to bai kamata a yi ba. Ibnu Abdul Bari Annamiri a cikin At-Tamhid ga abin da yake cewa: sara ahlu asrina la yahbisu ash-sha'ra minhum illa al-jundu indana. Yace mutanen garinmu sun kasance babu mai barin gashi da yawa sai soja. Walahumul jumamu wal wafrat, suna da aljumamu jam'i ne na aljumma, wafrat jam'i ne na alwafra, wato suna da gashi, wasu ya kawo musu da kunne, wasu ya kawo kafada. Sai ya ce wa adraba anha Ahlus salahi was sitri wal ilmi, mutane masu rufin asiri da mutanen kirki masu mutunci da mutane ma'abuta ilmi malamai duk sun bar wannan al'adar wajen mu can. Hatta sara zalika alamatun min alamatihim, har wannan ya kasance alama ce cikin alamun su wa'ancan mutanen cewa su ka haka, wasu mutanen kirki cewa ba su aje gashi. Wasaratil jumamul yawma indana takadu takunu alamatu sufaha, ya ce su barin gashi zuwa kafada wajen mu a wannan lokacin yayi kusa ya koma alamu ne na wawaye. Wa qad ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, kuma an ruwaito daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, duk wanda ya koyi da mutane na tare da su. Faman tashabbaha bihim, faqila man tashabbaha bihim fi af'alihim, wa qila man tashabbaha bihim fi hay'atihim. Ibn Abdul Barr ya ce wasu malamai sun ce wanda yi koyi da mutane ga ayyukansu, wasu sun ce wanda ya koyi ga shigarsu. Hasbuka bi hadha, ya ce wannan ɗaya ya ishe ka. Fa huwa mujmalun fil iktida'i bi hadi salihin, wannan ya ishe ka kai koyi da yadda salihai mutanen kirki suke yi, ala ayi halin kanu, duk yadda suka kasance. Wash-sha'ru wal halqu la yughniyani yawm al-qiyamati shay'a, da mai gashi da wanda ka aske gashi ranar kiyama baya wadatar da mutum da komai. Wa innamal mujazatu ala niyyati wal a'mal, ana saka ma mutane ne da niyoyinsu da ayyukansu. Fa rubba mahluqin ghayru dhi sha'rin wa rubba dhi sha'rin rajulan salihan, ya ce zai yi a samu wanda bai aske gashi ne yana bari ne kun mutumin kirki, zai a samu mai aske gashi mutumin kirki, amma dai mu ga yadda yake al'ada wajen mu. Wace ne kun kula da magana Usaimin rahmatullahi alaihi da magana Ibn Abdul Barri rahmatullahi, dukkanin su babu wanda ya laƙe halas da haram ga irin wayannan abubuwan, saboda ya inganta annabi yayi, amma dukkanin su suna nuna maka cewa bai kamata ba in garin ku ba a yi kayi, amma kakai saurin laƙin haram. Duk abubuwan da suka shafi al'adan mutane to ana barin su da su. Hadisin kada namiji ya koyi da mace kamar yadda muka wuce a baya ya danganta da abin da lalle koyi ne da mata, kamar koyi da mata yana kasancewa a tufafin su yadda suke sa tufafi, yana kasancewa da mata ke magana, yadda mata ke tafiya, yadda wani abu da ake manta a mata. Amma in al'ada kaza ɗaya ne to akwai bambanci da wata al'ada zuwa wata al'ada. Mun sha ba da misali daga sa zane, mun san wasu al'adu da maza ke sa zane, mun san wasu al'adu da maza da mata ke sa zane gaba ɗaya, mun san wasu, to baka ce wannan ya kasance koyi da wannan ba. Don shi na taɓa baku labari wani bawan Allah ɗan Sudan, na yi ta baku wannan labarin. Ɗan Sudan ya same muna karatu da shi a Madina. Wani shi bawan Allah ne, ka gani irin wanda ka gan su kamar salihan nan ne, ya so ya samu wani bakin gaskiya ce wa'azi ya kai mai ji tsoron Allah, bai kamata ya sa babbar riga ba, babu kyau. Ya ce ka sa wata ciki, ka sa wata waje, haza israf wal islamu yanha anil israf. Ya ce yana ta wa'azi da baki gaskiya ta ya gama aminkum munkar falu ga yaro biyadi fa lam yasri fa bi lisanihi. Haka yana ce mai wa'azi cewa lalle ina ganin bai kamata ba a ce ɗalibin ilimi yana wannan mubazzaranci, kasa wata ciki kasa wata kuma duk kala guda ne, sai mai fa'idar ta sama da ta ƙasa.
هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Albishirinku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi.
Gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasarcewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.